Yanzu ana magana cewa a jihar Zamfara akwai 'yan bindiga da adadinsu ya kai mutum 30,000 a jihar Zamfara kaɗai. Sana abu na uku, akwai lokacin da a baya, kamar yadda na ji Barista Audu Bulama yana faɗa a program ɗin da suka yi, an taɓa ɗaukan kusan wata 3 ana ruwan wuta daga sama da sunan yaƙarsu. Da aka zo a cikin wata ukun nan gabaki ɗaya mutum 60 da wani abu aka kashe. Sai bincike ya nuna cewa wa'yancan kaɗai na Zamfaran, idan ta irin wannan hanyar za a yi yaƙi, sai an ɗauki wajen shekara 100 kafin a gama rigima. Yanzu yau wanda suka waye gari sun in ba su ƙari ma.
Su kansu bandit, akwai lokacin da nake bin report ɗin da gwamnatin El Rufa'i take saki duk wata 3 ɗin nan. Akwai lokacin da sojoji suka yi wata 3 suna lugudan wuta ta sama a bandit, su kansu a ƙididdiga sojojin suka ce guda 67 suka kashe. In ka yi wata 3 kana lugudan wuta ta sama, ka kashe bandits guda 67, kuma a ƙididdigar gwamnatin Zamfara akwai 30,000, kaga sai ka shekara 100 baka kashe su ba.
100?
Eh, sai ka shekara 100 baka karar da su, wanda duk wata 3 guda 67 za ka kashe su 30,000.
Ke so in rufe da ita jan hankali ne da kuma abin da ya shafi abin da ke faruwa yanzu, matsalolin tsaro. Wani na je wani guri ko bai san na bane, ka san akwai wanda ba bibiyar karatun mu suke ba. To ina gurin sai ya ɗauko maganan tsaro, yana ce ai gashi nan malaman ma duk sun ja baki sun yi shiru, suna ji suna kallo, ga matsala kaza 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 kaza. Yana ce to yana ganin wannan ko yana harbin iska ne, tunda ya watakila da ya san cewa yana ganin fuska ta kuya ne a social media. To tunda ba tsayawa yake saurare ma me ake cewa ba, so bai iya tantancewa muna cikin wayanda muka ja baki muka shiru kan harkar tsaro ko muna cikin masu magana. Allah shaida ne, ko kun sani ba mu taɓa kama bakinmu muka yi magana muka yi shiru ba a inda ya kamata a yi magana. Cin mutuncin mutane ne ba za mu yi ba, yawwa, tunda gyara muke so a yi. Mun ɗauko maganan abin da ya shafi sulhu da 'yan bindiga. Ma'ana in na ce mun ɗauko magana da ma'anan ba da shawara, tunda akwai raɗe-raɗe da aka fara cewa daga gwamnatin tarayya, ita ma ta yi watsi da abin, bai tabbata. Sai muka ce to in abin ya tabbata, ita gwamnati ta duba sharaɗi wanda zai sa abin da za a iya zama tabbatacce ya tabbata. Abu na biyu bayan wannan, yanzu ana magana cewa a jihar Zamfara akwai 'yan bindiga da adadinsu ya kai mutum 30,000 a jihar Zamfara kaɗai. Sana abu na uku, akwai lokacin da a baya, kamar yadda na ji Barista Audu Bulama yana faɗa a program ɗin da suka yi, an taɓa ɗaukan kusan wata 3 ana ruwan wuta daga sama da sunan yaƙarsu. Da aka zo a cikin wata ukun nan gabaki ɗaya mutum 60 da wani abu aka kashe. Sai bincike ya nuna cewa wa'yancan kaɗai na Zamfaran, idan ta irin wannan hanyar za a yi yaƙi, sai an ɗauki wajen shekara 100 kafin a gama rigima. Yanzu yau wanda suka waye gari sun in ba su ƙari ma. Yanzu yau abin da ba a saba ji ba, jami'ar Ɗan Fodiyo ta Sokoto, ai kun san yau an waye gari an ce an je an kai hari, amma ba ɗalibai aka ɗiba ba. Me aka ɗiba? Abinci. To yanzu dan Allah wannan ba zai iya zama gargaɗi ba ne? Idan yanzu sun kai hari sun ɗiba abinci, ran da kuma suka kai hari ɗalibai suke so su ɗiba, akwai wanda zai hana? Yanzu gashi nan an ɗibi ɗaliban a Zamfara, har yanzu ƙiƙiƙaƙa ake yadda za a yi mai za a amso su. To su kansa jami'an tsaron yanzu bincike ya nuna cewa da wuya a yi kwana 10 lafiya lau a jihar Zamfara ba kashe jami'in tsaro ba, soja ko ɗan sanda ko wani jami'in tsaro. To maganar da muke yi, sai muka ce in a duba wannan abin, kun ga su kiran da za mu yi gare su ta fuskar ɗazuna saurari wani abin nan da shi Bello Turji yake aika ma wani saƙo, wani malami daga cikin malamai. To Bello Turji, mu ma muna aika saƙo zuwa gare ka, tunda na fahimci a shekara tuttukan nan da muke a nan kuna ji. To Bello Turji, Mai girma Bello Turji, tun da ka ce kana da imani, to ka duba girman Allah da kai da ire-irenka. Akwai ni'imar da Allah ya yi muku a baya, za mu tunatar da ku ita. Wannan ni'imar shine kasancewar ku Fulani. Ku tuna cewa kuna da asali mai kyau ta fuskar irin abin da Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo ya shimfiɗa a Najeriya. Sannan ku duba girman Allah, ku dubi yankin nan da al'umman yankin nan. Muna roƙon Allah, yadda ka ce kana da imani, ni ban cikin wanda zan iya buɗe baki in ce Allah ya tsine maka albarka. A'a, balma asalin haka sai dai mu ce Allah ya haskaka ƙirjinka, ya wato ya abinda kuka ɓata Allah ya sa da ku za amfani da shi a gyara. Mu shine addu'ar da muke da kai da ainihin wato ire-irenka. So kuna da tarihi mai kyau a baya ta fuskar yare, muna nufin Fulani, da abin da Shehu Usman ya kafa a nan ƙasan da waye da waye. So ku duba girman Allah, in kuka lura za ku ga cewa mu nan yankin an ɗauko mukamai na tsaro an tara mana, tunda yanzu an fahimci matsalar mu ta waye, to bari a ɗauko mukaman tsaron a tara mana. Mukaman da suke da alaƙa da ya za a gina tattalin arziki, su kuma can an yi me. Yanzu fa bincike ya nuna hatta kasuwancin da ake yi a jihar Kano da wasu gurare, yanzu an ɗauke kasuwancin daga nan ya koma Legas ma, saboda Seme Border wadda take da alaƙa da Kwatano yanzu an buɗe ta, harkoki duk sun koma can. Harkar da ya kamata a ce an yi hatta a Kano a nan arewa, yanzu an koma Legas ake yin ta. Kaga lokacin da mu za mu ji muna ta fama da matsalar tsaro, su kuma suna fama da matsalar ya za su gina tattalin arzikinsu can. Da haka ka gani, to in kana jin ana Boko Haram, to billahi lazi yanzu ne ake Boko Haram da noma haram da kasuwanci haram. Da haka mai girma Bello Turji, muna haɗa ka da Allah da ku da ire-iren ku, wannan masifar da yankin nan yake ciki, tunda shi ya taɓa rubuta takarda a rubuce yana buƙatar sulhu a wancan lokacin, daga gwamnati ne aka rufe ƙofar sulhun, sulhun bai yiwu ba. To muna roƙon ku duba girman Allah, ku yi wa Allah, ku duba al'ummar ku, ku duba yankin nan, ku duba kullum yadda ake kai shi ƙasa. Allah muke roƙo, Allah ya sa abin da aka lalata, Allah ya sa kuma a yi amfani da ku a gyara abin, sai ya zama innal hasanati yudhibna me sai a. Sannan muna roƙon al'umma su ci gaba da muku addu'a, Allah maɗaukakin sarki ya dawo da ku da ire-iren ku akan daidai dan al'umma ta zauna lafiya. Wannan mu shine saƙon da muke aikawa. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.